Ƙarya ne, addu'a ba za ta yi maganin wannan abun ba. Wallahi mu daina yaudarar kanmu. Addu'a ba za ta yi maganin halin da ake ciki ba sai an gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da sai Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yad'u Allah. Addu'a wallahi ba za ta gyara wannan halin ba. Kuma da Allah ya tashi wulaƙanta ƙasar, gashi sai ba a kawo mata hari daga waje ba. 'Yan ƙasan ne, yara ƙanana, 'yan shekara 9, 10, 15, 'yan 28 su ne manyan ciki. Gashi nan sun ritsa ƙasar kaf. Duk wanda ya ce baya cikin tsoro, ƙarya iki. Me yasa? Nasullaha fa nasiyahum anfusahum. Zalunci ya kai irin wannan. Abin da zaka ce, mutum nawa yanzu aka kashe a irin wannan shari'ar kenan? Yanzu wannan Allah ya tona mana muka ji. Me kake tunani in ba dan mai galihu ne irin Almustafa wanda shekara 10 'yan jaridu suna ɗauko labaran ba, da wani ne da tuni an manta da shi, ana yin wannan hukuncin an je an kashe shi. Haka ake a ƙasar nan. Yara ne muka je muka same su a State CID a nan Kaduna, jama'a. Yara ne 'yan ƙanana, wai ana jiran su balaga ne wai za a kashe su. Sai da muka yi ta text Majalisar Ɗinkin Duniya ne, wane ne waɗannan human rights activist, aka yi ta turawa tukuna. Abin ya zama musu bala'i. Ba shiri aka zo aka kwaso yaran nan, aka zo aka sallame su. Wai ana jiran su ne su girma a kashe su, bayan an lalata rayuwarsu. A kulla yaro ɗan shekara 7 ya zauna a cikin sel na 'yan sanda, a haɗa shi da duk wani gawurtaccen ɓarawo da duk wani mara gaskiya, ya shekara 5. Wannan ko Ka'aba aka je aka aje wannan yaron akwai matsala, saboda ya riga ya gama gurɓacewa, ma'ana shi gaba ɗaya cikin gurɓacewa ya tashi. Don haka dan an ce wannan ɗan fashi ne, sai mai cikinsa ya girma. Dan an ce wani ya yi kisan kai, tsoro yake ji, ya zauna da wanda ya kashe mutum 50. Saboda haka shugabannin Najeriya da kuke cewa a yi addu'a, addu'a ba za ta yi ba. This is the reality of the situation. Prayers will never solve the situation. But be just. Be kind to humanity. Yanzu ɓarnar da aka yi a daba ta man fetur kawai, gata nan gata nan, ana tona asiri live kullum a NTA. Wannan ɓarnar kawai bata isa ba, to ɗaya ce cikin dubu ko cikin millions. Sannan shi ɗin nan ɗazu da ya zo yana ba da shaida, ya ce sun mai alkawarin kuɗin da za su kwato a wurin ɗan gidan Abacha za a ba shi 1 bisa 10. Ya ce ya tabbatar an kwato kuɗin, amma ba a ba shi 1 bisa 10 ba. Sai magana. Wane ne minista a lokacin na shari'a? Shine Bola Ige. Da zaluncin ya zalunci, isu isu ɗin ba su kuma sun tura an kashe Bola Ige ba? To sai kuma su fito da waɗanda suka kashe Bola Ige. Shi kuma Bola Ige, in ka je ka bincika dalilin da ya sa a kashe shi, Tuesday Live aka yi, ni kaina na yi contributing a ranar. Na buga waya an ɗauka, muna congratulating nashi. A matsayinka na tsohon lauya, tsohon statesman, dattijo, yau kai ne a hukumar wutar lantarki, ga kuɗi an ware an ce za a yi aiki. Mune maka murna da fatan alheri, Allah ya baka nasarar kai wannan aiki. Ya ce amin, ya gode da wannan. Waɗannan kuɗin ana cire su, sai shi uban tafiya ya ce sai a tura su cikin aljihun shi. Bola Ige ya ce a shi fa ba za a mai da shi mutumin banza ba. Ya je ya zauna a Tuesday Live, an yi live program ido da ido, jama'a na congratulating ɗin shi, zai gyara hukumar wutar lantarki. A ce kuma kuɗin a tura, aka ce a nan ake so, ya ce a shi ne fushi ya ɗauki motar shi ya tafi gida. Yana zuwa a wannan daren suka sa aka kashe shi. Kuɗin kuma aka tura su inda aka tura su ɗin. Ni da wani babban lauya mai shawara ga shugaban ƙasa 'Yar'Adua Yake gayan cewa daga cikin abin da ya taimaka ciwon zuciya ya bugi 'Yar'Adua ya mutu, akwai matsalar wutar lantarkin Najeriya. Na kawo muku ƙadiyar a baya. An kawo komai an ba Najeriya, har falwaya ga ta nan an bata ta zo ta sa. Abin da ya rage a biya kuɗin aiki, ya ce a cire kuɗi biliyan 11, aka cire. Ana cirewa kawai sai suka kasafta su, wannan biliyan 6, waɗannan biliyan 5, suka je suka raba suka cinye. Tambayar da na jeho a nan, na ce mu yanzu ba wai kuɗin ba, kuɗin mun san waɗanda suka cinye su, tunda duk jaridun duniya sun buga su, amma ba su mai da su ba, kuma duk an sake su. Manya-manyan sarakunan mu sun je sun roƙi arziki an sake su. Tambayar ita ce, waɗannan kayan da gwamnatin Saudi Arabia ta bayar, transformer da wayoyi da falwaya da komai, jama'a, ni Muhammad Awwal Adam Albani ni ne aikin saka waɗannan details ɗin akan intanet. Injiniya Samir, wani bahaushen Makka ne, ni na ɗauki website ɗin na ba shi, kuma ya je garin taro ya je gabatar. Sanadin kenan. Yanzu ba ma maganan mu a kyautata mana muke ba. Ni kaina kuɗin aiki na miliyan 34,700 ba a bani ba har yau. An cinye komai. Kuma a ce wai ana son ƙasa, wai a yi addu'a? Motar ka ta lalace a tsakiyar daji ta yi knock, sai ka zauna kana "Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama", wallahi sai dai tsuntsu yayo maka kashi. Kana yaudarar kanka ne, kana yaudarar kanka ne. Ku kun san zaluncin da kuka yi a ƙasar nan. An kashe mutane haka siddan, an mai da wasu marayu haka siddan. Zalunci ko'ina, ko'ina zalunci ya shiga. Me yasa Allah ba zai ɗora a ƙasa jaraba ba? Ba ku ganin Ingila me ya faru? Ba bara ba ne 2011? Yaransu 'yan ƙanana suka bi suka yi ta kakkashe su. Turawa ne kafirai, amma sai suka zauna a parliament suka ce something is wrong. BBC World sai da ta nuna live, suka ce akwai abin da muka yi. Suka ce a tarihin Ingila ba a taɓa samun wannan ba. Yara 'yan shekara sha kaza sha kaza suna ta bi, suna ta buge-buge, suna ta ƙone-ƙone a Ingila 2011. Yaushe ne? September ne ko August? Da suka zauna suka gano matsalarsa sai suka ce a gyara. Ana gyara, ba gashi ba. Kafirai kenan, ba sa sallah, ba su taɓa wa Annabi salati ba. Duk lungun da ka shiga a ƙasar nan akwai musulmi suna sallah suna salati, amma Allah ya ɗora mana jaraba. To akwai zalunci ne, sai an janye shi tukuna wannan bala'in zai kau. Amma zalunci ya kai zalunci kowane ɓangare. Shekara nawa ana fitar da kuɗi na gyaran wutar lantarki? Mu mutanen Zaria nan, ruwa da kowace gwamnati ta zo sai ta fitar da kuɗin ruwa. Duk wani ma'aikaci a federal wane ne water resources, da ka ce ruwan Zariyan, ya kalle ka sai ya dariya. Mai yiwuwa shi ma ya ci daga ciki kenan. Ruwan Zaria kawai haka ake cewa, ruwan Zaria. Duk wani lokaci da aka samu wani minista na water resources, da ka ce ruwan Zaria sai a dube ka sai a yi dariya. Ruwan Zaria kawai. Kowa ya san matsalar ruwan Zaria, har yau ta ƙi gyaruwa, amma kuma har yau an ce ana aiki. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Ku duba da Allah ya tashi wulaƙanta su. A da suna tura malamai ma suna addu'a ko? To ran nan wani babban su yake ce min, ya ce wallahi ala gafata mala'i, in dai ba addu'ar da kuke fi sabilillahi ba ku, to gwamnatin na wallahi ba ta tura ana addu'a. Na ce wallahi mu ma ba ma yi. Tunda abin kwangila ne, a fitar da kuɗi a budget, addu'a biliyan kaza, ku ku zauna ku yi kyauta. Ya ce wannan gwamnatin ma saboda tsabar ruɗewar gaba ɗaya ba a turawa ana addu'ar ma. Don haka za ka ji har 'yan kwangilar da ake tura addu'a zagi suke yi. In kun fahimta abin da yake cewa, ba wata addu'a ma da gwamnatin suke wai sai in dai mu ɗin nan muna yi fi sabilillahi. Mun taɓa zama nan mun yi addu'a ne mu? Yo dan me za mu yi ƙarya? Kuma in har muna da wannan belief ɗin ma mun yi addu'a za ta yi, tunda mun yarda cewa asali ba addu'a ce solution ɗin ba.
Me solution? Solution shine a daina zalunci. Yau shekara 200 da ta wuce, Ɗan Fodiyo ya gaya wa Yunfa, me ya ce mishi? Ya ce ka sani da cewa Allah yana barin gwamnatin kafirci ta zauna lafiya in ba a zalunci, amma yana ruguza gwamnatin musulunci in ana zalunci. So kafirci ba shine asalin matsala ba, amma zalunci shine asalin matsala. Saboda ana iya zama babu zalunci, amma kafirci ba a iya zama babu shi. Lallai sai an samu suna kafirci, amma zalunci fa wasu za su iya hannuwa daga zalunci. Shi yasa ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai su gudun hijira su je Habasha, sai ce saboda akwai sarki ba a zalunci a wurin shi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Sarkin gargajiya ne, sannan reverend father, amma ba a zalunci. Annabi ya ce musulmi su je can a wurin hijira na farko. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Idan kuna son ƙasa ta gyaru, ku daina yin zalunci. Kaga professor mai tsaurin ido irin Professor Wole Soyinka, shekaran jiya ya fito yana cewa wai Boko Haram suna so za su kashe shi. Na ce kai kaji tuɓushari, kuma har yana hira da media. Professor Wole Soyinka ya fito over the media. Tsarki ya tabbata ga Allah. A nan muka faɗi, idan kai ka dogara da 'yan sanda ne ka manta da Allah, je ka tambayi 'yan sandan Kano. A cikin awa ɗaya yara 'yan ƙanana suka yi kace-kace da su, yaran da ba su kai guda 10 ba a awa ɗaya. Sannan mutum ƙwaya ɗaya ya ruguza ofishin shugaban 'yan sanda na ƙasa kaf. To wannan wani irin abu ne? A yanzu ba abin da ake cire kuɗi irin security. Gwamnatin jihar Kaduna ta tashi za ta ce ba ta aiki, sai ta ce saboda kullum kuɗin suna tafiya wurin security. Amma kuma tare da haka ga mutane uku sun girgiza Kaduna. Gada gada irin wannan ta Kaduna gashi nan za a rusa ta a cikin lahaza. An afkawa sojoji da ke tare garin Kaduna gaba ɗaya. To waye ya rage? State of insecurity ke. Duk wannan ya faru ne sakamakon zalunci. To abin takaicin, kullum ka zauna kana kallon su a majalisa, za ka ji da kansu suna cewa zalunci ya yi yawa ne fa. To amma shi zaluncin daga nan majalisa ake shiryo shi. Har nan makarantar wani ɗan majalisa ya kawo mana ziyara. Ya ce wallahi yanzu rayuwar shi tana cikin haɗari, yana cikin kwamitin man fetur ɗin nan ne. Kawai ran nan an tashi taro, ya jajirce akan sai an tsaya an yi wani bincike. Ya ce an tashi taro kawai, ce sai ita wannan minista sai ta tura mishi 'yan aiki. Tana tura mishi 'yan aike kawai sai ya buga waya. Dan aike ya buga waya, shikenan sai ba shi, "Honorable, ga minista, kai magana da ita." Kawai sai ta koma ta nemi shi magana da brokin. "Honorable, wetin I do you? Wetin I do you? Okay, my boys dey for your place. They go settle you. Please allow me do my work." Ya ce kuɗi aka kawo mishi. Ya ce ya ƙi karɓa, suka tayi suka tafi. Ya ce to the next thing sai aka zo ana threatening nashi cewa to za a haɗu da shi. To dubi. Amma jiya ta ƙaddamar da me kwamitin wai da za a yi binciken zaluncin, wai kuma an kawo Nuhu Ribadu an sa. Kai ka ji angulu da kan zabo. Ita ɗin ita ce babbar azzalumar. Kuma shi uban tafiya Kaboyi ya san haka fa. Ya san haka fa. Amma da yake 'yar garinsu ce ya rufa mata. To sa'an nan, koma ta ɗaya ɓangaren da aka ce an yi restructuring security system, me ya sassauta wa ƙasar? Ba abin da ya sassauta. So matsalar Hafiz Ringim ko ba Hafiz Ringim ba, wallahi tallahi ba a nan ba ne al'amarin yake. Wallahi zalunci ne. Zalunci ne wallahi, ya kai zalunci. Ka je ka samu duk wani ƙwararre yanzu akan matsalar security ya baka shawara, in gari ya waye ka koma wurin shi, ka ce ya sake duba shawarar shi, zai ce manta da ita.
Yanzu me za a yi? Wani lokacin sai ce ka bari sai mun ga me zai faru gobe, ma san me za mu ce. He has run out of suggestion. Ba shawarar, ba tunanin, an ƙura gudun shi. To wannan yanzu ku idan wata ƙasar suka kawo muku farmaki, ya za ku yi? ‘Ya'yanku ne sun ritsa ku. Duk wani abu da ake cewa 'yan Chadi, ba 'yan Chadi ba, ko buzaye ko su wane ne. Amma haƙiƙanin matsalar ta 'yan gida ce ko ba ta 'yan gida ba ce? Me yasa ku kuka kasa gayyato 'yan Chadin da za su tare ku? Ba kun ce za ku gayyato Amerika ba? Amerikan ta iya tare kanta, za ta tare wani? Amerikan ba ga ta can an gallabe ta, ta gudu ta bar Iraki ba, ta bar Afghanistan? So kuna yi wa kanku shirme ne kawai, ku daina zalunci kawai. Ku daina zalunci. In ba haka ba, in ma wannan Boko Haram ya kwanta, wallahi tallahi za ku zo ku samu waɗanda wasu ma za su ce addini ma haram. Kuma za su ma su yi nasu practicing ɗin. Ai asali zaluncin ne yake kawo abin da yake faruwa. Ba sun ce sun gama da ƙungiyar MEND ba, ƙungiyar 'yan tawayen 'yan Niger Delta? Jiya sai ga su an nuna su a jirgin ruwa, suka ce ƙarya ne, suna nan kuma su suka sa wuta a wuri kaza da wuri kaza. Ba wani abu da ya kawo haka sai zalunci. Duk abin da za ku faɗa a gidan rediyo a ƙarƙashin ƙasa ƙarya ne. Allah ya kiyaye. Saboda haka addu'a in ma dai an yi to ana ɓata wa kai resources ne. A yi ƙoƙari kawai a daina zalunci, kawai shine zai zaunar da ƙasa lafiya. Gashi nan malam yake cewa, wa hadha an-nasru huwa alladhi bihi taqumu al-adala fi dunya. Wannan nasarar da ake magana ita ce take tsaida adalci a nan duniya. Wa tastaqimul haya, dan haka rayuwa sai ta miƙe. Wa tatma'innun nufus, sai kaga zukata sun samu natsuwa. Wa tartafi'ul manazil, shikenan sai kaga darajoji sun ɗaukaku, wal ghayat, da kuma dukkan manufofi. Yanzu ba wani matsayi, ba wata manufa fa da take ci gaba a Najeriya. Politically, religiously, economically, socially, ko menene, komai ci baya yake yi. Me yasa? Saboda zalunci. Kuma Allah ba zai ɗauke wannan halin ba sai an bar zaluncin. Ana bari shi kenan. Sai ku ga Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo solution. Sun ƙosa suna neman hanyar da za su yi sulhu. Tir a ce gwamnati tana neman sulhu da wasu wadda wai har za ta fito tana ƙarya. A ƙirƙiro wani kaset na bidiyo na ƙarya a sa wai ga wasu sun ce za a yi sulhu. Sai su waɗanda ake faɗan na gaskiya suka ce ƙarya ne. To wannan kawai bai isa ba? Kuma what a controversial situation are we? Wani irin tufka da warwara ne muke ciki, jama'a? An buga bom ɗazu kuma kun ce wai mutanen nan sun ce suna neman sulhu yanzu a NTA ƙarfe 9 kun sa a labarai. Haka fa aka yi fa jiya. Ƙarfe 9 na dare an ce sun ce suna neman sulhu. Ga kuma bom can yana tashi a Kaduna. Allah ya kiyaye. To jama'a, kun ji dai na daga cikin darussan da wannan ayat take nuna mana shine nasarar nan da ake magana ita ce samar da adalci a nan duniya wanda zai kyautata al'amura, sai a samu lahira sai ta kyau. Ina fata an gane. A jiya babban kafiri Sam Aluko ya mutu, yana shekara 83. Wannan Sam Aluko ɗin nan na daga cikin waɗanda suka yi corrupting Najeriya, shi ya kawo VAT. Wannan riba ta VAT da za ka yi siyayya kaga an ce an cire maka VAT. Sam Aluko professor ne, economist. Jiya mutu. Duk suna daga cikin injinan da aka yi amfani da su wajen rikita ƙasa. Mutane suna fama da yunwa da zalunci, kuna cewa haraji? Mutum ya buga babur zai tafi neman abinci da safe, wasu sun sa jan riga da baƙin gilashi sun ce wai sai ya kawo naira 100. Yana neman ina zai samu 50 ne ya koma gida a sha koko tukuna. Sun fito tun asuba sun tare shi. A irin wannan ƙasar ne ake karɓan haraji? A irin wannan ƙasar ne ake kaza, ake kaza? Menene ake wa mutane da har za a ce wai za a kallafa musu haraji? Wace fa'ida mutane suka samu?
Kati ne na NEPA gashi za ka je siya, in ka siya sai su cire maka VAT, sai a ce an cire VAT. Ka sai katin ₦2,000, an cire maka riba ₦260. Na me? Ka zo ka sa katin kuma sai ba za a baka wutar ba. Wani irin wulakanci ne? In ka bar kuɗinka sai ka zuba janareta gidanka ka sha da abin nan ɗinka. Ka je ka sai katin ka sa, sun ɗauke wutar. Ba za a kawo wuta ba ƙarfe 2 dare kana bacci. An kawo ta ƙarfe 4 an ɗauke. Wacce irin rayuwa muke ciki? Wacce irin rayuwa muke ciki? Kuma ku ce wai kuna son wai ƙasa, wai yaya al'amari ya kasance? Qultum anna hadha, qul huwa min indi anfusikum. Saboda haka ku yi adalci, shine zai gyara al'amari. Ku yi adalci, shi zai gyara al'amari. Amma kowane talaka yanzu ta zo mishi wuya. Kuma wallahi barin gaya muku, in aka ci gaba da zaluncin ko, duk talakawan Najeriya sai kowa zama Boko Haram. Za ku gani ne. Ku aje wannan kaset ɗin, za ku ce Albani ya faɗa. Kowa ma sai ya iya haɗa bom, kowa ma sai ya zama Boko Haram. Za ku gani ne, satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan. Zalunci ne wa mutane yawa. Kowa yana neman ya zai huce ne. Ai a cikin buge-bugen bom ɗin an gano har da tsofaffin 'yan fansho. To tsohon fanshoniya ya je ya buga bom, shi ma ya zama Boko Haram. To wata ran fresh ma'aikacin gwamnati. To ranar da masu neman aiki suka fara, su kuma fa sun fi kowa yawa a Najeriya. Eh? Ta.